Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya lissafa abubuwa guda 10. Ya ce waɗannan su ne hanyoyin alheri waɗanda mutum zai iya sadaukar da su domin ya yi alheri a wannan duniya. Hanya ta farko ita ce yin alheri da iliminka. Hanya ta biyu ita ce yin alheri da ranka. Hanya ta uku ita ce yin alheri da gangan jikinka. Hanya ta huɗu ita ce yin alheri da mulki ko matsayinka. Hanya ta biyar ita ce yin alheri da dukiyarka. Hanya ta shida ita ce yin alheri da mutuncinka. Hanya ta bakwai ita ce yin alheri da ɗabi'unka. Hanya ta takwas ita ce yin alheri da haƙurinka. Hanya ta tara ita ce yin alheri da yafiyarka. Hanya ta 10 ita ce yin alheri da kau da kanka. Waɗannan matakai guda 10 ba a jere haka shi ya jero su ba, ni ne na jera su haka saboda abin da ya dace da darasin nan yadda na faɗan nan ya fi munasaba da ya zama a jere a haka. Amma shi ya fara da aljudu bin nafs, ya ce rai shine mafi tsada. To amma ni a fahimta ta, abin da ya fi muhimmancin da za ka bayar a duniya a matsayin alheri ga bil'adama kafin ranka, ko kuma wanda ya fi ranka tsada, shine abin da annabawa suka bayar. Babban aikin da annabawa suka mana a duniya shine alheri da ilimi. Allah ya gaya mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babban alherinsa gare mu shine ilimi, karantar da al'umma. Allah bai taɓa halittar mai alheri irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma mafi girman alherin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine bayar da ilimi. Shi yasa ba wanda ya fi alheri a cikin halittun Allah a duniya kaf irin annabawa, sai kuma magadansu waɗanda suka bi tafarkinsu. Duk duniya ba mai alheri irin annabi da kuma irin malaman da suka riƙi tafarkin wannan annabi suka karantar da abin da ya karantar, ko a zamaninsa ko bayan shuɗewarsa. Wal ulama warathatul anbiya. Alarama Allah ya ce mana babban wazifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine karantar da alqur'ani da sunna. Rabbana wa ba'ath fihim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Na'am.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Akwai makamancin irin wannan a suratu Ali Imran.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم.
Na'am.
ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Kai ɗan gari ne, su uku ne saura ɗaya.
هو الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Na'am.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة
Na'am.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ƙara albarka ala ramma. Allah ya ce babban aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine yu'allimuhumul kitaba wal hikma, karantar da alqur'ani da sunnarsa. Tun ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi iqra, Ya fara karatu, bai taɓa karanta abin da aka ce ya karantar kuma ya ɓoye ba. Kafin ya bar duniya sai da ya tara duk waɗanda suke gabansa, ya ce da su, hal ballagtu, na karantar, na isar da saƙon da aka ce in isar? Suka ce ƙwarai ka isar. Sai ce Allahumma fashhad. Don haka mafi alherin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wa wannan duniya shine karantar da mu da fitar da mu daga cikin duhu zuwa haske da gaya mana wane ne Ubangijinmu. Ya zo mana da labari mafi girma, qul huwa naba'un azim amma yatasaaluna 'anil naba'il azim. Wannan labari mafi girma babu wanda ya zo da shi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ya nuna mafi alherin aikin ɗan adam shine karantar da ilimi. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da ke cikin sunan, ya ce malamai su ne magadan annabawa. Ya ce domin annabawa ba su bar gadon dukiya da za a gada ba, gadon da suka bari shine ilimi. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Duk wanda ya ɗebi wani abu na ilimi to ya ɗebi babban rabo, ya kwashi babban kaso. Duk wanda ya kwashi wani abu na ilimi daga taskar annabta ya kwasa. Idan Allah ya baka arziki ba daga taskar annabta ka kwasa ba. Idan Allah ya baka mulki ba daga taskar annabta ka kwasa ba. Babban abin da zaka ci albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye shine ka kwashi ilimi na addinin musulunci. Shi yasa mafi alherin dan adam a duniya shine malami rabbani. Don haka matakin farko idan kana so ka zama mai alheri ga ɗan adam shine ka nemi ilimin addini. Mafi alherin ɗan adam a duniya shine wanda ya fi yawan mutane yawan sanin addini. Don haka wanda ya fi ka sanin Allah yana gaba da kai, sai wanda ya fi shi, sai wanda ya fi shi. Shi yasa annabawa suke gaba da kowa domin sun fi kowa sanin Allah. Jama'a mun fahimci wannan? Alheri na biyu a duniya shine ka zama kana da alheri ta hanyar iya sadaukar da ranka. Sadaukar da rai shine hanyar jihadi saboda Allah, da yin wata harka ta gwagwarmaya akan addini da zai iya sa wannan gwagwarmayar ta laƙume ranka. Ai babu wanda ya nuna wa Allah gaskiya a duniya sama da mutumin da ya je inda za a iya kashe shi saboda Allah. Shi yasa irin waɗannan Allah kai tsaye ya ce ransu ya riga ya saya.